'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da arzikin saduwa a wannan masallaci, masallacin jami'ar ATBU da ke nan Bauchi, a wannan yini mai albarka na Juma'a, 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 da 47 bayan hijirar ma'aikin Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 20 ga watan 2 shekara ta 2026 miladiya. A cikin darussanmu na karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa, wanda muke cikin suratul Isra, yau za mu tashi da yardar Allah daga aya ta 45. Wa idza qara'ta al-Qur'an. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذا القرآن حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idza qara'ta al-Qur'an, yayin da ka karanta Al-Qur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirah, sai mu sanya tsakaninka da waɗanda ba sa yin imani da ranar lahira hijaban mastura, sai mu sanya wani shamaki abin suturcewa. Waja'alna ala qulubihim akinna, kuma sai mu sanya marufai akan zukatansu, an yafqahuhu, ta yadda ba za su iya fahimtar Alƙur'ani ba. Wa fi adanihim waqara, kuma sai mu sanya wani nauyi da zai toshe kunnuwansu ta yadda ba za su ji ba. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahda, kuma duk lokacin da ka ambaci Ubangijinka shi kadai a cikin Alƙur'ani, wallau ala adbarihim nufura, sai ka ga suna juyawa da gudu, suna juyawa da baya a guje domin su yi nesa da Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki yana ƙara yin bayani ne akan halin kafirai dangane da Alƙur'ani. Ayoyin da muka karanta jiya ayoyi ne da suke nuna tsarkakar Allah Maɗaukakin sarki daga barin abin da mutane suke yin shirka da su. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Inda a ce akwai wani ubangijin abun bauta ba Allah ba, ai da su ma sun nemi isa zuwa wurin Ubangiji mai al'arshi. Sai Allah ce subhanahu wa ta'ala, Allah ya tsarkaka daga wannan. To shine Allah ya ci gaba da ɗora bayani akan cewa su fa kafirai da ka gansu suna ɗaukan waɗansu a matsayin ababen bauta. Kai kana jin mamaki akan yanzu mutum ya kasa gane Ubangiji ɗaya, ya raba hankalinsa akan wato iyayen giji sama da ɗaya. To sai Allah ke gaya maka dalilin da ya sa ba sa samun damar su ci gajiyar amfanin Alƙur'ani. Allah ne ya toshe zukatansu, don haka ba za su amfana da shi ba. Idan Allah bai ga damar ka shiryu ba, ba za ka taɓa shirya ba. Inda duk duniyan nan za su gane abu Fari, kai a baki za ka gan shi. Saboda ba wanda ke iya samun zuciyarsa ta haskaku da hasken shiriya na Alƙur'ani sai wanda Allah ya zaɓa ya ga dama. Idan Allah bai baka shiriyarsa ba, ba za ka samu ba. Idan kuma Allah bai nufe ka da samun fahimta ba, ba za ka fahimta ba. Shine ma'anar ayoyin yanzu. Wannan zai nuna maka yadda za ka gode wa Allah da Allah ya sa ana karanta Ƙur'ani ma har kana fahimta, ana karanta Alƙur'ani ma har kake imani. Su sauran waɗancan ba wai ba sa da kunnuwa ba ne, suna da shi, amma Allah ya toshe yadda ba za su ji ayoyi irin yadda kai kake ji ba. Ba ba sa da zuciya a cikin ƙirjinsu ba ne, suna da shi, amma Allah bai ba su damar da za su fahimta irin yadda kai kake fahimta ba. Don haka kai sai ka riƙe abin da ka fahimta don ka ci gajiyarsa. Su kuma zarhum fi tughyanihim ya'mahun, ka bar su a cikin fagauniyarsu su je su yi ta ɗimaucewa. Haka Allah ya ga dama da su, saboda su suka sayo da kuɗinsu, sai Allah ya ba su abin da suka saya. Kai kuma ka nemi imani, sai Allah ya baka. Shi ne Allah yake cewa duk lokacin da ka zo kana karanta Alƙur'ani ba, sanya shamaki muke yi tsakaninka da waɗanda ba sa da imani, sai ka ga ba za su taɓa fahimtar Alƙur'ani ba. Shi ne wa idza qara'ta alqur'ana, yayin da duk kake karanta Alƙur'ani ko ka karanta Alƙur'ani, ja'alna bainaka, tsakanin kai, wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirah, da waɗanda ba su yi imani da lahira ɗin nan ba, sai mu sanya hijaban, sai mu sanya wani hijabi, wani shamaki, wani gibi, wata kariya mastura, abun suturcewa wanda zai rufe tsakaninka da su, sai ya zama shiriyar da take tare da kai tana ta tsaya a kanka kaɗai. Amfanin Alkur'anin ya tsaya a kanka kaɗai, ba zai isa zuwa gare shi ba, saboda bai cancanci ya samu shiriyar Qur'ani ba. Sai Allah ya toshe zuciyarsa, sai ba zai amfana ba. Ina fata an fahimta. Waja'alna ala qulubihim akinna, sannan sai mu sanya marufai. Al-akinna jam'i ne na al-aknan. Al-aknan shine marufi. To sai Allah ya sanya marufai, ya sanya shingaye, ya sanya ƙofofi, kuma ƙofofi sai a kukkulle su ala qulubihim, akan zuciyarsu, sai a rufe ƙofofin, sai a toshe zukatan. Shine waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu, ay Allah yafqahu, ta yadda ba za su taɓa fahimtar Qur'ani ba. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahda, kai kana ta cewa Ubangiji ɗaya, Ubangiji ɗaya a cikin Alqur'ani, to su kuma duk lokacin da kai haka, wallau ala adbarihim, sai su juya da bayan su, nufura, suna gujewa, suna nesa da wannan maganar, ba su yadda ba a ce Allah ɗaya. Duk wanda ya nisa a cikin shirka, duk ayar da ka ja masa, wala ba zai taɓa yarda wannan ayar ta ɗaga shi daga shirkarsa ba. Kuma aya ka ja, Ƙur'ani ka ja. Jiya da muka yi magana akan ayoyin da suke magana akan shirka, ba mun jaddada cewa galibi Ahlus sunna ne masu damuwa akan a tsaya a yi fashin baki a wannan ayar. Duk abin da Allah baya yafewa, a tsaya a mai da hankali a kai. Ana iya wasa a inda Allah yake iya yafewa, amma ba a wasa akan inda Allah baya yafewa. Ana iya wasa akan haƙƙin waɗansu, amma ba a wasa akan haƙƙin Allah. To Ahlus sunna ne kaɗai masu wannan damuwar. Wani shi ba ruwansa, in kana fara kawo irin wannan ba, wallahi ala adbari, sai dai ya juya baya, ba zai taɓa sauraron ka ba. Kuma duk ayar da ka ja ba zai taɓa sa shi ya canza matsayarsa ba, yana nan akan kafircinsa da shirkarsa da kuma abin da ya gamsu cewa shi ne daidai. Wannan shi ne ma'anar wannan ayar. Wannan ayar malamai sun yi mata fassara guda biyu. Fassara ta farko ita ce wannan fassarar da muka yi, cewa ma'anarsa hijabi Allah yake sawa, hijabu ma'anawi, wato shamaki wanda ba ganinsa ake yi ba. Yanzu kaga kafiri, idan ana masa wa'azi ya ki karɓa, ai baka ga abin da ya hana shi karɓan ba. Ina fata an gane. Hijabi ne aka sa wani labule, sai zama shi baya taɓa ganin gaskiya. Aka sanya wani shamaki, aka sanya wata yana a idonsa, aka doɗe kunnensa, aka kuma toshe zuciyarsa, sai zama duk abin da kowa zai iya ganewa shi ba zai gane ba, saboda Allah baya so ya amfana da shi. Ma'ana ta biyu ita ce Allah ya sanya shamaki na zahiri, Shine fassarar da waɗansu malaman tafsiri, Ibn Jarir ne Tabari wannan ya ɗauka, al-Imam al-Qurtubi wannan ya ɗauka, Muhammadul Aminu Shanqiti, duka sun ambaci wannan, cewa tasirin Alƙur'ani ya kai ta yadda idan kana karanta ayar Alƙur'ani akan wani wanda bai yi imani da Allah ba, ko kuma wani wanda zai iya cutar da kai, to Alƙur'ani kariya ne gare ka ta yadda Allah sai ya kawo wani shamaki da zai tare shi, ba zai ganka ba. Ga ka a zahiri kowa zai iya ganin ka, amma shi sai Allah ya ɓoye ka, sai ba zai ganka ba saboda ƙarfin Alƙur'ani. Wannan ayar sai zama abin da take nufi shine, idan kana cikin wani tsanani, kana cikin wata damuwa wadda ba wanda zai iya cire ka a cikin wannan damuwar sai Allah, ga wani kuma ya kawo hari da nufin cutar da kai, ya kashe ka, ko ya ɗauki dukiyarka, ko ya taɓa wani abu na mutuncinka ko na iyalanka, to ka karanta wata aya ta Alƙur'ani da ta dace da irin wannan, Allah zai toshe idonsa, ba zai ganka ba, ko ba zai ga kayanka ba, ko ba zai ga iyalinka ba. Shine ma'anar wannan ayar. Wa idza qara'ta alqur'ana, idan ka karanta Alqur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, sai mu sanya wani shamaki ya zama hijabi tsakaninka da wancan abokin gaban da shi bai yi imani ba. Al-Imam al-Qurtubi da ya ƙarfafa wannan tafsirin sai ce abubuwan mamaki da yawa sun faru da suke nuna tabbatuwar tasirin Alƙur'ani da ayoyinsa akan mutane, tsakanin wanda ya yi imani da yaƙini da Ƙur'ani da wanda bai yi imani da shi ba, akan yadda Allah yake iya kare ka sanadiyar ayar Alƙur'ani ko ayoyin Alƙur'ani. Idan ka karanta, sai zama mutum ba zai samu damar ganin ka ba. Ya ba da misali da hadisin da Abu Ya'la al-Musili ya rawaito, sannan kuma a Ibn Hibban, ay Abu Hatim ko Ibn Hibban a cikin sahihinsa shi ma ya rawaito daga Asma'u bintu Abi Bakar, Allah ya kare yadda gare ta, cewa lokacin da Allah ya saukar da tabbat yada abi lahabin wa tab, ka san Allah ya faɗi Abu Lahab kuma ya faɗi matarsa, wa imra'atuhu hamalat al-hatab. To matar sunanta Ummu Jamil, sai ranta ya ɓaci, sai take cewa yanzu wannan mai waƙoƙin har ya fara sa ne a cikin waƙarsa. Sai ta ce sai na je na ɗauki fansa a kansa. Sai ta ɗauko wani ƙaton dutse, sai ta yiwo kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kowa san ta mahaukaciya ce, so da irin yar gadara ɗin nan ce da cewa mijinta wane kuma ita yar wane ce, jikar wane. Haka kowace irin tabargaza za ta iya kwabawa. Sai ta ɗauko dutse ƙato, sai ta yiwo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, shi kuma yana zaune tare da Abubakar. Sai Abubakar ya ce, ya Rasulullah, wannan matar fa kar fa kanka ta zo. Sai ce innaha lan tarani, ya ce wallahi ba za ta ganni ba. Sai manzon Allah ya fara karanta Qur'ani kawai. Sai aka ce wannan ayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Tana zuwa ga annabin fa, sai ta tsaya a gabansa, sai ta dubi Abubakar ta ce, ya Abubakar, ina mutumin ka Muhammadu? Ta fito tana cewa, tana wannan waƙar da suke yi na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, muzammaman abaina wa amrahu asaina wa dinahu qalaina. A madadin su ce Muhammad, sai suna ce muzammam, abun zargi, a madadin Muhammad abun yabo, abun kushewa. Abaina, mun rabu da shi, mun kidin, wa amrahu asaina, duk umarninsa mun ki, ba za mu yi ba, wa dinahu qalaina, addininsa kuma mun yi nesa da shi, ba za mu karɓa ba. Ta fito tana faɗan wannan, sai gane da Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Yace, ya Rasulullahi, wannan matar fa kanka ta zo. Sai ce Allah zai tsare ni daga gare ta. Ta zo ta riƙe dutse, ta ce mishi, ina yake? Na ji yana sa ni a waƙa. Yace bai taɓa saki a cikin waƙa ba. Ta gama masifar ta, ta juya ta tafi. Sai Abubakar ya ce, cap, ya Rasulullah, ba ta ganka ba?
Ya ce ai Allah ya kawo mala'ika ya tsaya tsakanina da ita, shine ma'anan ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. To sai Imam al-Qurtubi ya ce ai ayoyi da yawa na Qur'ani suna gaskata wannan. Ya kawo misalin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi hijira ya bar Makka. Kafirai sun yi declaring ɗinsa wanted dead, ba ma dead or alive ba, kawai a je a kashe shi. Don haka waɗanda suka taho akan su zo su kawo hari su kashe shi, kafin su iso shi kuma Allah ya gaya masa. Don haka sai ya ɗora Ali ibn Abi Talib ya zauna a kan gadonsa, shi kuma sai ya sulale zai fita. Daidai yana fita su kuma suna zuwa, sai ga shi ga su dam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara karanta suratu Yasin har ya iso wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan, muka sanya wani murfi a gabansu, wa min khalfihim saddan, a bayansu ma muka sa marufi matari, fa aghshaynahum, sai muka rufe idan dunansu, fa hum la yubsirun, don haka ba sa gani. Wannan ayar abin da ta ce kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta ta sai Allah ya rufe musu ido, sai duk su gan shi ba. Suka wuce shi yana ganin su, suka je suka gama abin da za su yi, suka ga cewa ba shi ba ne akan gado, suka tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce abinsa, kuma ta gabansa suka wuce, ba wanda ya gan shi, saboda ƙarfin tasirin wannan aya. Shi al-Imam al-Qurtubi sai ya ce wannan abun duk wanda ya jarraba zai tabbatar da gaskiya ne, matuƙar ya gaskata kuma ya yi yaƙini, kuma sai ya ga abun mamaki akan mu'jizar Alƙur'ani wajen kare mutum a gaban abokin gaba. Sai ke cewa shi da kansa a garinsu ya ce wata rana ana yaƙi, an kawo musu hari, aka ci garin. Don haka ya samu yana ƙoƙarin gudu don ya ɓuya, sai gashi a filin Allah ta'ala ba gini, amma ga waɗansu sojoji guda biyu suna gudu suna nema ko akwai wani wanda ya rage a ƙarasa shi. Ya ce sai ga sunan sun nufato ne. Ya ce kuma ni na tabbatar da cewa suna nufi da takobi a zare, ‘yan ta'adda suna zuwa kawai za su fille kan mutum ne. Ya ce ina ganin su, ya ce kawai sai na fara karanta wannan aya, wa idza qara'ta al-qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Yace ina karanta wannan aya, ya ce wallahi haka suka zo gab da ni, ɗayan su kama har dokinsa ya shafe ni, amma wallahi ba su ganni ba. Yace suna ta dubawa kuma gane a wurin fa, har yana tsayin yana cewa ina yake shedan ya bata, ya sha layan bata, ashe ba layan bata ba ne, ayar Alkur'ani. Yace haka suka juya abinsu, ni kuma ina karanta aya ta Alkur'ani kuma Allah ya sanya shamaki ba su gani ba. Shi yasa Muhammadu al-Amin Shanqiti ya kawo wannan shahidin da Qurtubi ya faɗa a karan kansa don ya daɗa gaskata cewa wannan da gaske waƙi ne akan Alkur'ani. Sannan Muhammad Qurtubi yake cewa ayoyi guda uku a cikin Alkur'ani suna da ƙarfin tasiri wajen kare ka kar a ganka idan akwai abokan gaba da suke neman su far maka. Waɗannan ayoyi guda uku su ne wannan ayar da muka karanta tare da mai kama da ita a cikin Suratul Kahf. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqara. A can wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idan abada. Anan kuma wa idza dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Aya ta biyu ita ce ayar da take cikin Suratul Nahl. Ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. Aya ta uku ita ce ta cikin Suratul Jathiya. Afara'aita Man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basarihi ghishawatan faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Waɗannan ayoyi guda uku suka ce suna da ƙarfin tasiri a lokacin da kake neman kariya a wurin Allah akan kada abokin gaba ya ganka. Idan baka riƙe su gaba ɗaya ba, ƙwaya ɗaya ma ta wadatar da kai. Wannan ta cikin wannan sura da yanzu muka karanta. In baka iya riƙe ta ba, ka riƙe ta cikin suratu Yasin. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, Allah zai kare ka, ba za a ganka ba. Abin da na sha gaya muku shine zan sake maimaita muku. Abin da ke sa irin wannan ya yi aiki abu biyu ne. Na farko, ya zama kana da yaƙini, ba shakka, kar ka faɗa kana taraddudi. Kafin kana taraddudi, ba a karanta Qur'ani cikin shakka. Na biyu, ya zama baka da matsala kai da zai iya sa ko kayi ba za a karɓa ba. Akwai waɗanda Allah baya sauraron su, akwai waɗanda in sun yi magana Allah baya sauraron su, saboda suna da wata matsala da ba su warware ba tsakaninsu da Allah. To in dai ba wannan ba ne, wallahi sai Allah ya yi maka. Wannan yana kaɗan daga cikin abin da mutane za su ta baka labari na abin mamaki akan Alƙur'ani. Na kuma sha baku labarin irin wannan. Alƙur'ani da kuma amfaninsa gare mu ya wuce iya yadda mu muka ɗauka ko muke amfana da Alƙur'ani da shi. Shi yasa Alƙur'ani yana da amfani ta wajen ka karanta ka samu lada, yana da amfani wajen ka karanta ka yi tadabburi ka samu ƙarin tsoron Allah da ƙarin imani. Yana da amfani wajen zama wa'azi a gare ka don ka gyaru, sannan gashi kuma yana da amfani wajen magani gare ka, ka karanta a tofa a cikin ruwa ko ka karanta ka yi addu'a ka samu waraka. Sannan kuma yana da amfani wajen ya zama maka kariya daga sharri a inda baka da wani mai iya kare ka, inda ƙarfin bindiga ba zai iya kare ka ba, inda ƙarfin gwamnati ba za ta iya kare ka ba, sai ka yi amfani da ƙarfin Allah na Alƙur'ani, wallahi Allah zai kare ka. Allah ya ƙara kare mu. Wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Akan irin wannan ne yasa na ba ku labari akan yadda Ibn Kathir ya faɗa a cikin tafsirinsa labarin mutumin da ya karanta ayar amman yujibul mudarra idza da'a, kuma Allah ya kare shi, wanda ya zo akan zai kawo masa hari ya kashe shi, shi ɗin kuma sai zama shi ne ya mutu. Mutum da ya fito yana tafiya a cikin daji, sai ɗan fashi ɗan ta'adda sai ya tsare shi, sai ce da shi, ai duk wanda ya zo nan shi kenan ya kawo kansa ne. Sai ce, to ai ga jaki na ga kuma kaya na, ka ɗauka mana. Ya ce, a'a, ai ba wanda yake wuce nan, dole ka mutu kuma in ɗauki kaya. Ya ce, in dai akwai abin da kake so ne ka faɗa a yi maka kafin ka mutu, amma mutuwa kan dole ka mutu don ba a wuce nan. Sai ce, to ka bani dama in yi nafila raka'a biyu. Sai ce, yi sallan ka ka gama kashe ka. Sai koma gefe yana jiransa saboda ba gudu. Ya tashi yana sallah, tsananin tsoro da firgici yasa ya kasa karanta komi da ya kabbara. To ka gama ka yi sallama a kashe ka, za ka karanta? Don haka ya yi haka kawai sai ya kasa karanta komi, ko Fatiha ma ya manta. Kawai sai ya ji iya abin da ya zo a bakinsa shine wannan aya: amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Ku tambaye su, wane ne ke tserar da wanda ke cikin matsi da tsanani da takuri kuma ya shiga cikin halin kakanikayi? Waye ke iya amsa masa addu'arsa kuma ya fitar da shi a cikin tsananin, kuma ya cire masa damuwa da bakin cikinsa, kuma har ya iya sa ya zama cikin mamaya a bayan ƙasa? Akwai wani Allah banda Allah? Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne kuke karɓar wa'azi. Yace yana cikin karanta wannan aya kawai shi sai ga wani akan doki ya zo a sukwane daga from nowhere da takobinsa a zare, yana zuwa kawai ba abin da ya kawai sai fille kan wannan mutum. Shi wancan mutum, shi kuma wannan yana tsaye Kawai sai ga kan wancan ya faɗi a ƙasa, shi kuma wannan sai ce, "Kai kuma fa wane ne, bawan Allah?" Sai ce, "Ɗan aiken Allah ne, sakamakon ayar da ka karanta. Na gama aiki na, sai an jima." Ya juya ya tafi. Saboda haka irin wannan abun mamakin ba zai gushe ba, yana ci gaba da faruwa gwargwadon ƙarfin imanin ka da Alkur'ani, gwargwadon tsarkin zuciyarka, gwargwadon abun mamakin da Allah zai maka. Daga lokacin da na ba da labari akan wannan ayar da tasirinta a kaina, ni ban san adadin mutane da suka kira ni suke gaya mun abun mamakin da wannan ayar ta yi musu ba. Wallahi wani ma ni kaina ma idan na ji sai in ce, "Ikon Allah, ashe ni ma ban san komai ba akan wannan ayar, ashe ni ma ban fahimci komai ba tukunna, sai yanzu ne nake ji abin mamaki na tasirin wannan ayar a wurin mutane." Abin da zan gaya muku na ƙarshe akan wannan shine abin da kwana-kwanan nan da kuka ga Najeriya, wani yaro bawan Allah mai yawan sauraron karatu da kuma yaɗa karatunmu, yana ta neman a ce ya samu ya gani. Sai zo ya same ni, yana zuwa sai ya faɗi ya sujada a ƙasa, ya riƙe ni, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka. Bayan ya sujudu shukur, ya ce shi dama abin da yake nema shine a rayuwarsa Allah ya sa ya haɗu da ni. Sakamakon karatuttuka na Allah ya canza masa rayuwa kwata-kwata yanzu. Ya zama mutumin kirki, ya zama mai sauraron karatu, mai son addini, mai son aikin alkhairi. Sai ce abin da ya faru da shi shine tasirin ayar amman yujibul mutarra idza da'a. Nace, "Me ya faru da kai?" Yana tare da wansa ne. Sai ya fara ba da labarin, ya ce wansa ya karasa me ya faru. Ya ce mun ya tafi Saudi Arabia ne yin aiki. Sai ubangidansa sai ya buga masa waya, sai ya ce mishi, "Ko ka ban riyal 600 ko ka bar ƙasar nan." Shi kuma bai da su, bai da kuma halinsu. Ya ce, "Ai ban da su." Ya ce, "To ai ko ka kawo mun riyal 600 ko ka fita a ƙasar nan." To kuma ya tabbatar da cewa zai iya, in ya rubuta report a kansa za a fitar da shi. Shi kuma ya zo kenan neman sana'a, kuma 'yan watanni ya bai fara samun wani kuɗi da zai iya bashi ba. Sai tambayi abokansa ko akwai wanda yake da kuɗi ya taimaka mun, suka ce ba su da kuɗi. Ya kira wan da suke tare da shi a lokaci, ya ce shi ma bai da shi. Ya ce sai ya tuno da wannan karatu. Ya ce sai ya tashi, sai ya je alwala, sai ya rufe ƙofa, ya bar abokansa a falo, sai ya je cikin ɗaki a cikin duhu. Ya ce kawai sai ya fara nafila. Yana yin sujada sai ya fara karanta aya. Kawai shi tunda yanzu ya shiga matsi ba yadda ya iya sai Allah. Ya ce mun, "Wallahi malam, kar ka ɗauka tatsuniya nake ma, ina cikin sujada sai na ji kuɗi ya faɗi a kaina." Ya ce sai na tashi ban ƙarisa sallar ba. Ya ce na ɗauka, ya ce sai na ga riyal 800, riyal 500 da riyal 200 da riyal 100. Ya ce sai na ɗauka na fita, wa'annan ba san me yake faruwa ba, kawai sai na fita, sai na kira yayana. Sai na ce, "Kaga abin mamaki, na je ina sallah ina karanta aya sai ga kuɗi." Ya ce sai ya ce in ga kuɗin, ya ɗauka. Shi ya daɗe a Saudi Arabia. Ya ce, "To ai wannan kuɗin ni ban ma san wannan kuɗin ba, cikin daɗaɗɗun kuɗaɗe ne irin wanda aka canza, saboda Saudi Arabia suna yawan canza kuɗi, amma ko an canza to tsohon yana aiki. So a Saudi Arabia ba a cancelling ɗin aiki da kuɗi. Don haka sai suka ɗauka suka kai shago wai ko za a karɓa. Suna karɓa, suna kaiwa sai ya karɓa. Ci a wannan ai kuɗin duk sai suka tattara. Ya ce suka canza kuɗin, suka ga kuɗi zai karɓo. Ya kira wancan mutum, mutum ya ce masa, "Ka bari kawai, na riga na samu kuɗin." Ya ce sai ya kashe kuɗinsa. Na ce, "To ai kai ne waliyin in dai haka ne." Saboda ko ni ban taɓa karanta ayan akan neman kuɗi ba, ban ɗauka akan kuɗi ma tana aiki ba. To kun ji yanzu masu neman kuɗi. Wannan shi na baku misali guda ɗaya ne, na rantse da Allah ban san adadin abin mamaki da mutane suka riƙa gaya mu akan kansu ba. Wanda zan iya tunawa cikin wanda ya fi ban mamaki shine wanda kidnappers suka tsare su akan hanya. Ya ce shi yana zaune akan sirdi a gaban mota, fasinjoji dukkansu aka sa kowa fito, shi yana zaune yana ta karanta wannan aya, aka gama operation aka kwakwashi mutane, shi ba wanda ya gan shi. Shi ma haka ya kira ne yake gaya mu. Wannan duka kaɗan ne daga cikin abun mamaki akan ayoyin Alƙur'ani. Kuma wallahi In dai ka yarda da Alƙur'ani, ko baka haddace waɗannan ba, duk ayar da ka karanta za ta maka. Ina fata ku fahimta. Kar ka ɗauka wai dole sai aya kaza, ai ban haddace ba. Kawai wa idza qara'ta alquran, haka Allah ya ce, ko ina ka karanta Alqur'ani, ko alhamdulillahi rabbil alamin kai ta yi, yaqinin cikin zuciyarka shine yake alaka da Ubangiji, ba wai kalmomin kaɗai ba. Kuna fahimta? Kana yi, kana isar da sako kamar ga ka gaban Ubangiji kana gaya masa. To kuma wallahi Allah bai taɓa yin abun kunya ba, kuma ba zai yi akan ka ba. Allah bai taɓa gaza ba, kuma ba zai gaza a kanka ba. Saboda haka shi Allah Maɗaukakin sarki yana da yana jira ka kira, kuma Allah zai amsa. Wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu. Kuma muka sanya a tsakaninka, muka sanya ga waɗannan kafirai ɗin, muka dode zukatansu, muka sanya waɗansu marufai suka rurrufe zukatan, shi yasa ba sa fahimtar Qur'ani. Wannan yana nuna mana yadda Alƙur'ani yake amfani wa wasu, yake kuma zama ɓata ga wasu. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiq. Yadda Qur'ani muke ta faɗan tasirinsa da amfaninsa gare kan nan, waɗansu kuma Allah ya sanya shamaki, Qur'ani ba zai taɓa musu amfani ba. Su ne waɗanda in ya shiga damuwa, shi ba zai taɓa ta Alƙur'ani ya masa ba, sai dai je wajen boka. Yanzu wannan arhar, don Allah in zaka yi, nawa zaka biya? Kana buƙatar ka kira sunan wani? Allah kaɗai ka karanta ayarsa ya gama maka komi. Amma wani saboda Allah ya sanya shamaki, wallahi sai ya je boka ya ci kuɗinsa, kuma sai an yaudare shi akan yana neman abin da bai kai waɗannan ma matsala ba, amma shi yana zuwa can ya je ya ɓata, saboda Allah bai ga damar ya amfana da Qur'ani. Shi ne waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu, sai mu sanya marufai su toshe zukatansu yadda ba za su fahimta ba. Wa fi adanihim waqara, kuma mu toshe kunnuwansu, mu sanya musu alwaqa, shine as-samam, ya zama akwai kurumci a cikin kunnen, akwai wani nauyi da zai tare kunnen sai ba za su iya ji ba. Wa idza dhakarta rabbaka fil qur'ani wahda, duk lokacin da kake kiran Ubangiji shi kadai a cikin Qur'ani, kace ayi tauhidi, sai kaga su kuma ransu ya ɓaci. Shine daidai da wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru munkar, kana ganin su zaka ga suna ki, suna kyama. Wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, in ana kiran Allah shi kadai sai ka ga zukatansu suna kyamatar irin wannan magana. Wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun, in dai maganar boka ka kawo, ko maganar waɗansu wanda ba Allah shi kadai ba, ko maganar waɗansu da aka ɗauka aka ba su matsayin Ubangiji, su kuma ba kowa ba, sai ka ga su kuma a lokaci ne suke jin daɗi, saboda Allah ya toshe zukatansu. Wanda Allah bai buɗe zuciyarsa ba, ba zai amfana da tauhidi ba. Wallau ada adbarihim nufura, sai dai ya gudu ya juya da baya, ba zai taɓa sauraron maganar ayar Alƙur'ani da take nuna kaɗaita Allah ba a cikin bauta da kuma wajen miƙa buƙata. Nahnu a'lam.
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى.
Na'am.
وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Na'am.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون.
Na'am.
أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Allah madaukakin sarki ya ce nahnu a'lamu bima yastami'una bi, mu ne mafiya sani ga abin da suke sauraro, idh yastami'una ilayka, yayin da suke sauraron ka, wa idh hum najwa, da yayin da suke ganawa da junansu, Idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura, yayin da azzalumai kafiran nan suke cewa ba abun da kuke bi sai dai mutum sihirtacce. Unzur kaifa darabu lakal amsal. Allah ya ce dubi yanda suke buga misali da kai, yanda suke buga maka misalai na waɗansu sunaye da ba su cancanta da kai ba. Fadallu, sai suka ɓata. Fala fadallu
فلا يستطيعون سبيلا.
Fala yahtaduna sabila.
فلا يستطيعون.
Fala yastati'una sabila, sai ya zama ba sa iya hawa kan hanya ta shirya. Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan mutane da aka toshe zukatansu ba sa fahimtar Qur'ani. Ko da ana karantawa suna sauraro, nahnu a'lamu bima yastami'una bihi. Mu mun san me suke sauraro. Sauraro da suke ba irin sauraron fahimta ba. Ai akwai wanda zai saurara yana ji da niyyar ya ji menene a ciki mai kyau ya karɓa. Akwai kuma mai saurara yana ji sosai amma yana ji ta ina zai kama ka. Shi bukatarsa ta ina zai samu makasa a cikin abin da zai saurara a nitse, amma yana buƙatar ya ji ta ina ne inda zai kama ya zage ka. Yanzu wannan kana taɓa zamani zai shiryu? To shine nahnu a'lamu bima yastami'una bihi. Allah ya ce mu muka fi sanin a lokacin da suke sauraro. Wanda yana nuna ana karanta alqur'ani suna iya sauraro. Wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na. In ana karanta musu Qur'ani za su ce mun ji, amma ƙarshen sa sami'na wa asaina, mun ji kuma mun ki. Ina ce ka ce sai mun ji ne, to karanta kayan ka. In ya gama karantawa sai su ce wa asaina, to mun ki, ba za mu karɓa ba. Wannan sauraron mai amfani ne, shine nahnu a'lamu bima yastami'una bihi. Mun san irin sauraron da suke yi. Akwai riwayoyi da suka nuna lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake karanta Alƙur'ani a Makka, waɗansu daga cikin manya-manyan mushrikan da suka ƙi yin imani sukan tashi sai su ce bari su je saurari Qur'ani don su samu ta inda za su kama shi su zo. So da in yana wa'azi ba za su zo wurin wa'azin ba. Kai a gansu a ce ka ga manya kuma yau sun zo nan. Sai su bar shi in yana gida yana sallah, sai su je ta bayan gida sai suna sauraron sa don su ji ya ce kaza, ya ce kaza, sai su ce a ce ma ka ce kaza, ka ji ƙarya. Kuna fahimta? Yanzu irin wannan mai sauraron zai taɓa shiriwa da wannan aya? To shi ne irin su Abu Jahal da sauran abokansa sai su tashi cikin dare kamar sun haɗa baki, amma ba tare da sun shirya ba, sai wanda ya je ta nan, wanda ya je ta can, sai kowa ya gama sauraron sun zo dawa sai su haɗu a hanya. A ya dai, ya dai, sai ma ka ji ne, ni ma na ji, ya dai, saboda kar mutum ya yi abun kunya a ce shi fa da ya ji fa ya karɓa, sai ce na ji mana, amma kai ai wannan asatirul awwali na kataba, na ji tatsuniya. Wannan kuma ya ce sihirun mubin, ka ji tsafi. Wannan kuma ya ce qawlu sha'ir, na ji waƙa. Wannan ya ce qawlu kahin, na ji maganar bokaye. Haka suke yi. Aka ba sauyi. Allah ce kai ka ce ba fa wasiya suka yi wa juna cewa kun kuma ku ce kaza, saboda kowa nufinsa shine ya karyata. Don haka sauraron ba sauraro ba ne na amfani. Shine nahnu a'lamu bima yastami'una bihi, mu muka san wani irin sauraro suke yi. Idh yastami'una ilayka, yayin da suke sauraron ka. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu yana karatun alqur'ani za su ji shi. Akwai wanda ke cewa in ana karanta alqur'ani la tasma'u li hadha alqur'ani wal fihi, kar ku saurara, ku yi ta yin hayaniya ana karanta wani Allah ku kalle ku. Akwai kuma wanda suke to karanta ka gama. Wa idza tutla alaihim ayatun, an ana karanta ya tsaye, qalu kasabi, sai ce mun ji. Launa sha launa sha la kunna mithla hada, kuma za mu iya wannan. Iya abin da zaka karanta kenan. Akwai wani banda wannan? Iti bi qur'anin gairi haka, ka kawo wani daban da wannan, aw madilu, ko ka canza. In ka ce ba za ka canza ba, sai ce launa sha la kunna mithla hada, wannan abin ma za mu iya. Ba kawai asatirul ba ta tun ya ba ne, na ji ka ce Musa, ka ce Isa, ka ce Annabi Hudu, ka wannan tatsuniya ce. Asatirul awwalin iktatabaha, shi sa ake ta rubuta masa, ana masa shifta. Wa hiya tutla alaihi bukratan wa asila, ana karanta masa shi da safe da maraice, sai dai na wurin buga da shi. Wannan shi ne abin da suke amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda tun a baya Allah ya ce ja'alna ala qulubihim akinna, mun riga mun sa murfi ya toshe zuciya, to haka ba su taɓa yin imani ba, saboda Allah ba zai bar su su ɗana daɗin imani ba, saboda tun da sun riga sun kafirci. Sai Allah ya ce to ku ɗanɗana sakamakon kafirci. Wannan shine ma'anar wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Tun da a farko aka yi, kuka yi wannan shegantaka, kuka yi wannan ta'addanci, kuka yi wannan hawan ƙawara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuka ce makaryaci, kuka ce boka, kuka ce mahaukaci, to sai Allah ya toshe shi, to ba za ku taɓa amfana da Qur'ani ba. Haka Allah yake yi ma wanda bai ga dama ya karɓi sako ba. Wani kuma wanda Allah ya ga dama sai ba zai toshe zuciyar ba, sai can ƙarshe sai ya yi imani, sai ga Allah ya bashi. Wannan mitin da aka yi ta yi da waɗannan maganganu har da su Abu Sufyan aka riƙa yi, amma daga baya sai Allah ya shirye da shi. Abu Jahal ba shi haka ya mutu a banza, bai samu ba, saboda Allah ya riga ya toshe zuciyar. Shi ne ma'anar nahnu a'lamu bima yastami'una bihi idh yastami'una ilayka wa idh hum najwa. Wa idh yastami'una ilayka, lokacin da suke sauraron ka. Wannan yana nuna mana wato zurfin ilimin Allah Maɗaukakin sarki da ba ka iya kwatanta shi da wani cikin halittunsa. Yanzu ana karanta Ƙur'ani, wannan yana ji, wannan yana ji, amma wannan daga baya zai yi imani da shi, wancan ɗayan kuma daga baya ba zai yi imani da shi ba. Allah duk yana ganewa a lokacin nahnu a'lamu, mun san lokacin da suke sauraron nan, wane ne wanda sauraron ya ratsa cikin zuciyarsa, wane ne wanda ya tsaya a kunnensa yana jira ya samu inda zai kama shi ne bayan ya gama karantawa. Wannan duk Allah ya sani. Wannan in ba ilimin Allah ba, wani irin ilimi ne zai iya gano ana sauraron iri biyu, amma Allah ya san cikin zuciyar wanne ne ke ratsawa, wanne ne baya ratsawa? Wa idhum najwa, kuma Allah ya san in ana meeting ma me ake faɗa. Meeting din ba a ɓoye suke yi. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara, ko kai a bayyane ko kai a ɓoye, Allah ya sani. Haka kuma idan ana yin taro, Allah ya san menene ake faɗa a cikin taron. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Saboda Allah yana sanin komai. Allah ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Kai baka ga yadda Allah yake sanin abin da ke cikin sama da ƙasa ba? Ma yakunu min najwa thalatha, duk taron da za a yi mutum uku, to Allah ne na hudun su. Wala khamsatin illa huwa sadisu, ko biyar, Allah ne na shidan su. Wala adna min dhalika, ko kasa a ce mutum biyu ne, to Allah ne na uku. Wala akthara, ko sama da shida, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, Allah yana tare da su a duk inda suke. Saboda inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah yana sane da komai. To aka sanin sa yana tare da ku a duk inda kuke.